عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهبني امرأ إذ يلمع البرق يدمع. لمحت بوهن ويك هجت صبابة، ورقراق دمع ساعة الحي تهجع. تذكر أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال فيه خرقي يرقع. ديار.
To sai di sirrin fata yanzu ya kaga taro?
Ya shi ya taro ya yi taro, mun shiga mun tafi za mu shiga wajen taro, shigan ma ya gagara, sai dawowa muka saboda yanayin masoya Shehu da mutane da aka ta haɗuwa. Faila dai sai ya godiya kawai.
Faila sai faila.
Ana ta faila, ana ta soyayya yau.
Allah ne ya biya.
Yes. Allah ya kara lafiya. Daɗi.
Allah ne ya biya.
Yanzu wani farin ciki za a nuna?
A farin ciki ba zai misaltu ba dai, ga mutane nan iya gani iya hange. Kowa yana Cikin Allah.
Sai Shehu. Ayya, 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 ba su kire. Ba su kire.
Ana ta soyayya, ana ta gaisa.
Dai ko Shehu.
Madina TV ta baka dama ka gaida mutum biyu.
Haka take.
Wanda dai zan gaisa su wuce.
Wata.
Wallahi. Kai uban gayya ba, kai da ka zo ka tara mu a wajen da aka shiga wannan aiki, kuma Maulana Shehu
Baba.
Yawa, Allah kai kowa gida.
Amin da gidan Shehu.
Ai ta soyayya ka ai baki.
Ai ta soyayya.
Yayi, yayi, yayi.
Yayi.
Yan faila, ai soyayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kana tare da gidan talabijin na Madinawa TV.
To alhamdulillah.
Da yake operation kan YouTube.
Gaskiya ne.
Yaɗa lamarin faira da ɗarikar Shehu Tijjani.
To alhamdulillah.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
To wassalatu wassalamu ala fatihil khatim wa ala alihi haqq qadrihi miqdaril azim. Sunana Aminu Abubakar Mai Diwani Kano. Karamar hukumar Nasarawa, unguwar Tudun Wada.
Masha To ya kaga taron shi?
Eh. Ai taron Shehu Ibrahim daman ya ce tara jama'a hababi wa zal jam'u mufradun wa shamlu aduwi batilin halawan mahaka. Zaka ga taruwar masoyana, wa zal jam'u, irin wannan taruwar mufradin shi kaɗai ne tilo a tarihin duniya. In dai taro ne, ba magana arfa muke ma ba, kai magana malamin zahiri, magana a taro a ƙarƙashin inuwar waliyi uɗibi shehin zamani sahibul faida a duniya shi kaɗai ne. Shehi mufradun guda ɗaya ne. Wa shamlu aduwi, ƙarfin wani makina da yake haushi, daman ya ce takalaba a ada'un alaihi lihubbikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu. Makiya suna ta haushi akan wannan khadimi na sayyidina Rasulullahi. Ya Rasulullahi, kai fata fata da damar su domin ƙarfi na ya taru. To wannan shine wa marratan ukhra tarawna ajaban. Nan gaba ma za ku ga fiye da haka, fiye da haka, fiye da haka. Shehu Ibrahim kenan, shine sha'anun min shu'unil haqi. Shi sha'ani ne kurin daga sha'anin Allah. Shehu Man Tijani ina sabuhu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami shuguluhum fillahi da'aban aw sifatin aw asami ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna malami kai salliman tasallam wa illa taltaqi su'al. Lamarin Shehu sai dai shiru. Lamarin Shehu Barhama lamarin ka daban ne, sai dai shiru. Eh, wannan shine abin da zan fara gaya maka.
Alhamdulillah, me za a ce da masoya?
Masoya Shehu Ibrahim yana gaida ku. Wajaza ahibba'i wa ansara manhaji bi naili muradin ma'a kamali ridai. Yana wajaza ahibba'i, ka sakawa masoyana, wa ansara manhaji, da masu taimakon wannan gwadabe nawa, binaili muradin, su samu muradin su ma'a kamali ridai, da cikin yardar Allah. Yana innal ladhina khadamuni nalu muradakum sa'adatan wa malu. Wanda duk suka yi min hidima sun samu muradin su, arzikin duniya da lahira da ma dukiya din. Hidiman nan sabiqai al'awwaluna ɗin nan, irin Shehu Tijani bin Usman, irin su Shehu Mai Hula, irin Shehu Ma Sani Kafin ga, irin Shehu Gibrima da sauran ire-iren su.
Yanda suka yi hidima sun samu muradinsu. Saboda haka ya ce alayhi salatu Allah summa salamuhu biha yustafa man jaba nahwil mufawiza. Da salati da taslimi na annabi ake zaɓin wanda ya tattaki zuwa guri na. Gurin nan nasa ba iyaka ka tafi Madinatu Kaulaha ba. Ka to daga Kano, ka to daga Kebbi, ka to daga Abakaliki, ka to daga Enugu, ka zo inda ake tare Shehu Ibrahim, man jaba nahawi ne wanda ya tattar. Gashi daji muke yankawa, ga rana, ga da muna cewa ga gurin can, sai mun zaɗa sai mu ga ashe akwai saura, amma kaimi muke samu saboda ba za mu gaji ba. Yan agajin ma ba su gaji ba. Eh, wannan shine akar makwallah.
Muna maka sallama.
To godiya muke akar makwallah, ahlan wasalan ya masu kallon mu. Ni ne Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Kano, Najeriya. Ahlu Kano, jazakumur rahmanu khairal jazai, fahumul ikhwanu qad sharibu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbar al-kizani, tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'unuhum badi'a. Kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano.
Da farko masu kallo za su so su ji sunanka da kuma
Ni ne Umar Baban Shehu Kano Dorayi, almajirin Sharifi, jinin manzon Sanin faida na duniya.
La ilaha illallah, Allah na tuba. To yanzu shehi, ya aka ga taro?
Yau Shehu sai mu gode Allah, karamar Shehu kenan. Ita Shehu misali da muka to za ga yawan halittar da take nan, da aka gaya mana Kano, kowa gani ke kamar haka wai ko Kano ta fi yawa ko nan ya fi yawa.
Ko ina an cika.
Ko ina. Yanzu ka ga yadda kake ganin nan a cike, to haka yan Kano suke ga kamar nan ya fi can ya fi cika. Ka ga mu gode Allah, karamar Shehu ce da aka mu kuma Shehu da abin da ya zo da shi daidai ne, da rabuwa da haɗuwa duk ɗaya ne. Ya ga ana ne wannan taro, mu gode Allah.
Wannan kamar rabawan ma yana ƙara kamar nuna ƙarfin faida ne, cewa nan an cika, nan an cika. Wannan me za ka ce game da haka da kuma kiran
Wannan shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa Shehu lallai ne ina kan turbar manzon Allah, kuma cewa duk abin da ifaro gaba ike ba ba ike. Dama Shehu ya gaya mana hadamtu allazi qad assasu wa innani bi sirri muqaffala. Abin da suka yi sauran bayan waliyai na rushe shi, ni kuma alfarman manzon Allah na Shehu Hassan Jam, Allah ya kara masa rama. Lokacin da yake zuwa izo Kano ya ba da wata kissa farkon bayyana Shehu a faida. Wani malami ya rubuta ya ce Shehu ka janye da a wannan mutane saboda ƙauna gari ne na intikami. Sai ce malamai suna ta yadda za su yi maka intikami Shehu. Shehu sai ya juya bayan wasiƙa. Ya ce na gode da wannan soyayya, amma ina gaya maka manzon Allah ya gaya ran da aka soki faida ranar za ta ƙara gaba. Shehu Hassan Dam ya faɗa cewa Shehu Ibrahim ya faɗa, in ji Shehu Tijjani. Sahibul faida ba zai bar duniya ba sai ya mallaki zunzurutun maza da suka kai mutum miliyan 8. Zunzurutun mata da suka kai miliyan 4. Ice daga ranar faida za ta ɗora kuma har ila mu ya wata faida ba ta sauka ba. Kaga wannan ya nuna mana alamar faida. Alamar faida cewa wannan maulidin nan gaba muna fatan kowanne suke sai ya yi nasa a rana ɗaya. Sai an ga cikar yadda ake gani. Allah ta
To za mu so mu ji sunanki. Daga wani gari kika zo Gusau? Daga Kaduna, masha Allah, wani unguwa? To ya kika ga taron Shehu a Zamfara? Masha Allah, wani fata kike wa masoya duka da suka zo? Mun baki dama ki gaida mutum biyar 'yan Kaduna, amma ni ne na farko. Da farko za mu so mu ji sunanka, garin da ka zo.
Sunana Muhammad Kabir Usman, na zo daga garin Kano.
Kuma shugaban Ababa Fatihi.
To wannan kuma husnul zanni ne.
To ya kaga taron Shehu?
Alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Daman taro na Shehu a koyaushe muna masa tsammanin fiye ma da abin da muka gani. To sai kuma abin da ya zo ya ɗara tsammaninmu. Alhamdulillah, na ga masoya yanda suke shauƙi cikin Maulana Shehu Ibrahim Nyass, duk da nisan wuri da aka ajiye wuri, to amma banga rijalu suna ji a jiki ba.
Da yake dama da ruhi ake zuwa wajen, ruhin ne yake tattaki yake zuwa, saboda Shehu yana faɗa a cikin diwaninsa irin tafiye-tafiyen da yake, yana cewa lihan koka mimban koka ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa huwa atala. To saboda haka mu ina ganin ai a haƙƙin Shehu kamar ma ba mu fara komai ba ne. Da nan za a fitar da shi inda ya fi ma nan wajen, na san masoya za a iya zuwa. Kuma a cikin haka muke godiyar Allah, muna fatan Shehu ya samu cikin ainihin almajiransa wanda yake cewa faƙala dukhulu sahabul khadimi tusabiqu ɗin nan. To Allah ya samu cikin ta.
Wani fata za a yi masoya duk da suka zo?
Mun gode Allah. To fata shine muna fata nan gaba Shehu ya ƙara ƙarfafa mu a cikinsa, ya ƙara mana ƙarfin ruhi, sannan ya ba mu abubuwa na hawa da na aljihu, ya zama kowa zai iya zuwa da motarsa in Allah ya da a ko'ina za a yi. Sannan kuma Allah ya ɗauke wa dukkan wannan nahiya jalalar da take ciki albarkacin himmar Shehu Ibrahim a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Madina TV na maka fatan alkhairi, alamai da ka gida.
To godiya nake.
Yawa, assalamu
Allah ya saka da alheri, Sharifi.
Da farko za mu zo mu ji sunan Ruqayya Muhammad. Daga wani gari kika zo? Da cikin garin Jos. To ya kika ga wannan taro na Masha Allah, to na fata kike wa? To Madina TV ta baki dama ki gaida mutum biyu. Ni kuma ba.
Alaikum salam.
San sunanka?
Sunana Salisu Muktar daga Saba Ibadan.
Sabo Ibadan.
Na.
To ya kaga taron Shehu?
Ha, taron Shehu Ibrahim sai dai mu ce alhamdulillah.
To wasu sukan ga kamar an rabu nan ba zai gashi ko ina ya cika, me zaka ce kan lamarin faira?
Ai ba abin da za a ce kan lamarin faira. Rabuwan sai ya zama kamar wani alheri kuma ya zama wani sauƙi ga mutane. Shine a tunda Shehu Ibrahim duk wanda ya can da wanda ya nan alaihi salatu lillahi summa salamu biya Yustafa ban jaba na wil mafawiza. Shehu Ibrahim ya ce da wanda ya yi can da wanda ya nan, inda ya zo Shehu Ibrahim to shikenan Allah zai ta mai salati.
Kuma kowane jiha zai yi nasa rana Idan aka ƙarfin mu.
Insha Allah. Insha Allah.
To ya za a ce muna yi wa Halifa ban gajiya.
To za a isar mai da sako ma da Sharifi zai ji, duk za su ji wallahi.
A gaida mutum biyar shida daga Ibadan.
To shikenan.
A gaida su mutum shida.
Mutum shida, kaman akwai Isa Batijani, akwai Sarkin Faira, sannan akwai Shehu Imam Bashir, sannan akwai Alhaji Bashkal, sannan akwai Alhaji Amin Dankani, sannan za a gaishe da Baba Ilan, ciyaman na Kudamul Faida.
To ni kuma ina gaida mai sauƙi.
To zai ji insha Allah, sarkin samari kuma shine mai masaukin mu ma a garin nan, shi ya ba mu gurin masauki. Alhamdulillah.
Daga wani gari aka zo ne? Daga Ghana. To ya kaga taro haka? Ba zai iya faɗa ba. Masha Allah. To ko yaushe za a koma Ghana? Ana gamawa. To mun baka dama ka gaida mutum biyar daga Ghana daga Madinawa TV YouTube.
Maulana zai yi Sheikh Abdul, sannan kuma akwai zawiyoyi da yawa su.
An tattaba mana su saboda Ghana kowa mun ba ku dama sama da
Na'am, su a Babu Rahma, su Clean Heart Family, su Tijaniya, suna nan da yawa, su Bustanul Arifi, su Zawiyatu Angola, suna nan da yawa da yawa da yawa. Ina gaida kowa.
To wani sako za ka aukawa 'yan uwa daga nan zuwa Ghana?
Ai kawai dai mu so Shehu kawai.
Ai ta son Shehu kurin. To masha Allah, muna ma fatan alheri insha Allah.
Da farko za mu so mu san sunan malamar. Alhamdulillah, daga wani gari kenan?
Daga Funtuwa layin na
To alhamdulillah, daga wace zawiya?
Zawiyar Shehu Malam Lawal Arabi.
Alhamdulillah, gashi kin zo wannan waje na Maulidin Shehu Ibrahim.
Wanda ake yi a Gusau. Ko ya za ki iya bayyana mana farin cikin da yake ciki?
Ai mun farin cikin mu baya ba zai taɓa hitowa ma. Farin cikin mu ko roƙon mu Allah sa har mu mutu muna zuwa gurin. Ko bayan ran ma muna so ruhin mu Allah ya kawo shi wannan taro.
Ko ya kika ga mutane, yanayin mutane da yanayin farin cikin?
Mutane Alhamdulillah, ko da maulidi ya zama biyu, raba maulidi ma rahama ne.
Alhamdulillah.
Saboda cunkoso yana raguwa.
Zahiri.
Kuma raba maulidin bai hana wai guri ya cika, ko nan ya cika, Kano ma cika, kuma duk ɗaya ne.
Gaskiya Gaskiya
Inda mutum ya je duk ɗaya ne. Duk dan abu ɗaya ne.
To Madinawa TV ta baki dama ki gaida mutum uku.
To shi kenan, ina gaida mai gidana Abdullahi. Sannan ina gaida babban malamin malama Mashida da malamin babban limamin Shek Malam Lawal Usman.
To alhamdulillah, to Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Nasiru Suwati Gare ga advisor kan suna na Gwale Local Government.
Masha Allah, daga wani gari aka zo kenan?
Daga garin Kano.
To ya aka ga taron Shehu a Gusau?
Kai, ai ba abin da za mu ce, wannan taro yayi taro yayi taro. Gashi dai taron, gashi ana cewa taron ya zama biyu, akwai wani a Kano, amma nan Gusau tunda muka taho mun yi tafiya ta kai ta awa 3 a kafa, mota ba ta gaba ba ta baya, mutane bulbulowa ake ana ta shigowa. Ba abin da mu ce da Allah sai da godiya, lamarin Shehu yayi kai lamari.
To ya za a kwatanta karamar Shehu a ce ana taro Kano, Kano ta cika, ana taro Gusau, Gusau ta
Wallahi mu ɗan Kano ne, amma yanzu da muke waya, wallahi Kano ta batse.
La ilaha illallah.
Kano ta batse. Filin ma da ake taron da aka saba taron duk shekara, duk lokacin maulidin Shehu, watan Shehu, maulidin Shehu yayi na shekara a Kano, filin da ake ana yi a Indo Stadium, amma wannan shekarar sai aka tafi filin wani fili ana ce mai filin takardar tsire, ya fi Indo Stadium girma sau uku. To yanzu a cikin filin ake, an ce filin ya batse.
Wai an bar stadium ma kenan?
An bar stadium an koma fili, wani fili ana ce mai Mahaha. Katon fili ne ya ninka stadium sau uku. Ana ake taron.
La ilaha illallah. To na fata ake wa masoya da suka
Kai Allah, duk wanda ya kawo su lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Duk wanda ya zo wannan maulidi da wata buƙata, Allah ka biya masa ta alkhairi.
To mun baka dama ka gaida mutum biyar, mun ma hannu ya san na gida.
To shi kenan. Da farko ina gaida shi kamar mai gidanmu kenan, shi ya ɗauki nauyin zuwan mu nan Gusau, shine Honorable Khalid Sheikh Iso. Ya ba mu mota wajen ƙwaya uku, ya ce mu zo mu zo mu zo mu haɗu da 'yan uwa, sadu da 'yan uwa, a yi musaba, a gaisa, a yi farin.
Sunana Isa Ahali Mani, unguwar Majema a jihar Katsina.
Masha Allah, daga jihar Katsina ka zo nan?
Na zo nan insha Allah.
To yanzu kana tattaunawa da gidan talabijin na Madinawa TV.
Hakika.
Shin ka je wajen taron nan?
Tun jiya na je wajen filin taron nan, na ga tsarin da aka yi can inda manya-manyan shehunne za su zamna, na fara gani na. Na bi ɓangare-ɓangare ina dubawa jiya da ƙarfe 7:30 na dare na dawo maka, na dawo wajen masauki. Tun da sassafe na yi sakko na je na ishe jama'a zamna kama kudaje.
To yanzu
Bayan Allah wasu tsaye-tsaye, kowane kuma fuskar shi lafiya lau a duniya.
Ana farin ciki.
Allah sai Muhammadu Rasulullah. Sai Shehu Ibrahim Inyas, sai sauran mukaddamai baki ɗaya.
Masha Allah. To yanzu ya zaka kwatanta mana farin cikin da ka gani na 'yan uwa da ka zo?
A gaskiya farin cikin da zan kwatanta shi sai dai farin cikin da na je filin Arfa na tsaya.
Subhanallah. Ka ji wasu tsakin Allah ashe baba.
Insha Allah ta'ala.
To baba, ka gaishe da mutum biyu yanzu.
To, a da zan gaida a garin mu Mani, ina gaida bari in darje. Ina gaida Alhaji Hamza Fitiri mai fiya fiya bakin gawun na cikin Mani. Na biyu kuma ina gaida Dauda Tela ma bakin rawun na Mani.
To masha Allah, Madina TV tana ma fatan alheri, alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode.
Badagire, la ilaha illallah. Muhammadu Jibril Badagirawa ne.
To daga wani gari aka zo nan? Daga Gombe. To ya kaga taro yanzu?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lallai an yi taron da mu kanmu ba mu taɓa tsammani ba. Saboda muna tsammanin cewa masoya za su ɗanyi rauni wajen gabatar shigowa wannan gari mai Suna Zamfara.
Na'am.
Sakamakon matsalolin da suke faruwa a hanya da kuma ake tunani a hanya.
Na'am.
Dan kamar motar mu ma ta cika, daga baya kuma da iyayen wa'ansu suka fahimci cewa lallai garin nan za a zo, sai suka ce lallai lallai ba za su zo ba in dai ba Kano ba ne. A taƙaice dai mota namu ma haka muka zo rabi da rabi.
Alhamdulillah. To ya kake ganin yanayin farin ciki na al'umma da
Alhamdulillah, masoya kowa suna cikin farin ciki.
Alhamdulillah.
Kuma ana cikin jin daɗi, ana cikin annashuwa. Kuma alfarma Annabi Muhammadu, yanda aka zo lafiya haka za a koma lafiya.
Madinawa TV ta baka dama ka gaida mutum biyu.
To muna ta godiya, ina gaishe da shehina Shehu Muhammad Dalibi mai kadabilan Faira da kuma iyayenmu gaba ɗaya wanda suke cikin Gombe, irin su Shehu Ibrahim Gajali da kuma iyayenmu mahaifa na ruhi da kuma na zasadi.
To alhamdulillah, to Allah saka da alheri. An gyara, an gyara. Wannan gwamnan Zamfara kenan ya da ya taho wajen.
Hausiya. Hausiya. A'a, to ba Gausiya Muhammad. To ga ki mun ganki kin ci adon kayan Shehu Ibrahim. Ko daga wani gari kika zo? Daga Lokoja, Kogi State, wani gari? Cikin ko Lokoja. Masha. Daga wani gari ka zo? Masha Allah, wani zawiya kenan?
Zawiya Malam Sani Fari.
To ya kaga taron Shehu a
Wannan taron Shehu ba zan iya misalta mu mai wanda bai zo ba sai mutum ya zo ya gani.
An ce wajen taron ma yanzu baya iya shigowa.
Na je wurin ya buwa ya shiga. Ya buwa na iyakacin wayina.
Kuma ga guri mai faɗi, an ce ba katanga ba komai, amma guri ya ki shigowa.
Al'umma sun taru.
Masha Allah. Daga wani gari kika zo? To ya kika ga taron? Wani fata kike yi wa?
Malam Alkasim na Shehu Ibrahim Jiratawa, Maraɗin Nijar.
Maraɗi aka zo wannan To ya kaga wannan taro a garin Zamfara?
Daga Maraɗin na zo. A taro alhamdulillah, masha Allah. Shehu wato yana ta nuna karama. Kuma wannan al'amari na Shehu kana kallon sa kai kasan al'amari ne na Allah. Mutane za su taso su taho tare da cewar ana fama da barazana ta rashin tsaro da sauran abubuwa. Amma a haka ga matsalolin man fetur da sauran abubuwa, don ni ban ma ƙara sunan ba, mutuwa na kwana sai yanzu na ƙara to alhamdulillah, gashi kuma cikin hukuncin Allah gashi mun zo wajen wannan taro, kuma masha Allah mun ga mutane kamar yadda dai aka saba gani taro duk shekara, alhamdulillah, dan akwai wanda ba su zaci cewar mutanen za su kai haka ba.
Eh to ga taron ma ya rabu biyu. Shehu yana ta karama.
Ga taron ya rabu biyu, eh, Shehu
A Kano ma sai ka zaci kaman ba kowa a Zamfara.
Wannan bunƙasa ce ta Shehu.
Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan ya ƙara nuna haɓakar al'amari da komai da komai. Mun baka dama a gaida mutum biyar daga Maraɗi.
To alhamdulillah, farko dai ina gaida dan uwana Malam Ahmad Tijjani mai sunan Shema Na'ibi namu kenan na Kano na Ƙofar Mata. Yawwa, sannan akwai Man Siraja, yanzu haka shi halin da ake yana Kano, da Siraja shi ma ɗaya ɗansa ne, ɗan yayanmu Halifa, su ma dai suna Kano kamar yadda dama ya rabawa biyu muka yi, wancan suke.
Duk abin ɗaya ne kuma insha Allah. To shine dai a gurguje da shi kuma wannan Husaini, ƙwarai kuwa, ɗan uwan Aminu a Dubura. To su ma da ina gaishe su da Habibu ɗan uwansa. Mun zauna tare da su, kuma ina gaishe ka kai ma, ina ma fatan alkhairi.
Daga wani gari kika zo wannan? Daga Zamfara. Nan cikin garin Zamfara. Wani unguwa? Wani zawiya? Tudun Wada. Ha, lalle lalle kam. To yanzu wani farin ciki kike da? Subhanallah. Wani farin ciki kike da shi da wannan taro da kike gani?
I'm so happy for everything. Alhamdulillah for all was happy. Allah ya gwada mana ƙarshen wannan abu lafiya. Allah ya ƙara mu annabi daraja sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu kin shiga cikin taron ne?
Na shiga.
To na baki dama ki gaida mutum biyu.
Ina gaida mamata.
Eh, daidai.
Ina gaida masoyi.
Eh, la to ya sunansa?
Dan Bagu.
To daga wani gari ka zo?
Kai da sani ana sani na Ɗayyaba Mai Nabuta.
Mai Nabuta.
Eh, Ɗayyaba Mai Nabuta.
Daga wani gari ka zo nan taro?
Wanda Gusau Local Government, Wonaka, amma da ADC, Wonaka Wata.
To.
Amma sun yi sani na Ɗayyaba Mai Nabuta mai waƙa 'yan kwamitin rabo.
To yanzu ya kaga taron maulidin shi?
Taron maulidi taro ne wanda Allah ya samu albarka. Ƙasa da ƙasa ko ina an zo an halarci Zamfara. Su zo su kama mu murna haihuwar manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma su kama su tanye mu addu'a abinda sha muna kai da karkara dukkan Najeriya. Ubangiji Allah shi kuranye mana shi duk abin da muke tsoro, Ubangiji Allah shi mana kariya kan shi.
To na ganka kamar da kacau kacau, shin kana kaɗawa shehu ne ko yaya?
Lalle ni ina tabbatar ma bi iznillahi ni Ɗayyaba Mai Nabuta a kuzo. Ni ina babu abun da ban iya mawaka.
To yanzu
Na iya roƙon ɗan izala, na iya roƙon ɗan ɗariƙa.
To yanzu muna son kai wa Madinawa TV da kuma Maulidin Shehu kiɗa.
Malami Shehu.
Eh.
Alhamdulillah, Allah ka yan fatahi da mu. Bismillah, bismillah wa minallahi wa amrullahi. Kai, walillahi kuma wa zikrullahi wa hadha min indallahi. Allah man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquna min haythu la yahtasibuna wa man yatawakkalu ala Allah wa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrahu qad ja'ala Allah likulli shay'in qadara. Allah rabbana ya mai hikima fatahu Madina wa gatibi malam Mai Nabuta ka ɗaukan sa ta waƙa madalla Allah. Yanzu in kin waƙa Mai Nabuta America sai a gani ko ba gaskiya ba darajar annabi dan Amina. Madina TV, Madinawa TV, ka gaya mana Mai Nabuta, Madinawa TV, yawwa wannan ba su gaskiya ne. To malam Mai Nabuta, taro na Allah na annabi ne malam Nabuta. Ka gane Mai Nabuta, na iya roƙon ɗan izala, na iya roƙon ɗan ɗariƙa, roƙon an da zai da riba sai iya sai ta ba za ki ba.
Ba ka yin
Ai ko roƙo ka kai gakka da mutum yan baya sallah abun ya zame maka zanga zanga. Malam maka ɗan galura ka kare ɗan ya ka kace da ni. Bari malam Mai Nabuta nan yan ma roƙon ɗariƙa wancan layi shi ko abu. Ko ba gaskiya ba, madalla. Madalla saboda Allah, unhwanin girma hankali, unhwanin ilimi aiki da la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Madina wa TV ku ɗauka don Allah ya rabu su, don Allah, don rabi Allah ya raga amshi nika son kuma. Don Allah ku ansa, don annabi za ku ansa, don ba kuɗi za na ba ba ɗan an ban ni za na ɓoye. Maganan nan gaskiya ce, darajar annabi an ka bani ku darajar annabi za ku ansa. Madalla Allah, ya Allah ka hana mu ɗan
Kana mukin zikiri.
Ya
Allah kana mukin zikiri. Ya Allah kana mukin zikiri.
Allah ka hana mu ɗan zikiri.
Allah kana mukin zikiri.
Ba da da uba bare su Allah wa ya da irin zikiri.
Allah kana mukin zikiri.
Kanu sun ɗauki lahi mun narke Tamka ɗiyan sukari.
Allah gana mukin zikiri.
Ba da da uba bare sarki, mun garwaye da hanyar zikiri.
Allah gana mukin zikiri.
Malamai yanzu mun yabe ga maulidin Muhammadu nan kuma duk kullum muna zikiri.
Allah gana mukin zikiri.
Malamai yanzu mun yabe ga maulidin Muhammadu nan kuma duk kullum muna zikiri.
Allah gana mukin zikiri.
Mai ƙarfi kwanta ana zikiri har ƙare kwan cikin
Kai, salamu alaikum, na fahimci na wanda ke mu kai gobe.
Har ƙare kwan cikin kabari.
Allah gana mukin zikiri.
Malam ka waƙa da'ira amma gona kun ya kasa hidari.
Allah gana mukin zikiri.
Malam ka waƙa da'ira amma gona kun
Alhamdulillah, sunana Usaini Ahmad Muhammad. Na zo daga jihar Kano.
Daga jihar Kano.
Na local government. Unguwa Ayagi, cikin gidan Ayagi.
Masha
Ana Malam Abubakar Abdullahi Tijani daga Jos.
Daga Jos ka zo?
Eh, daga Jos na zo.
Yaushe ka shigo wannan gari?
Jiya wajen 12:30 secondary.
Masha Allah. Daga wani gari aka zo?
Daga